Daga fadar gwamnati.
Hannunki ya kawo Matawalle, wanda baya san hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi na malle. Bauna saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari kuma ƙara shiri. Kai ga dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni ne Gwanja ke ta yi maka baiti na ni da ban shirya ba.
Shikenan, maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalla APC ba lema.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Barda Hausa Shatiman Sokoto ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sautin akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Shikenan, maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalla APC ba lema.
To madalla. Bari mu yaye labulen shirin da wannan mako da bikin rantsar da sabbin masu baiwa gwamna shawara ta musamman guda uku da gwamnan ya rantsar a mako mai karewa. Ga kuma yadda bikin ya wakana. Masu ba da shawarar ta musamman su uku da aka rantsar dai su ne manyan naɗe-naɗe na baya-bayan nan da gwamna Bello Muhammad ya yi a gwamnatinsa. Sabbin masu ba da shawarar ta musamman dai sun hada da Turaki Abubakar Talata Mafara da Ibrahim Muhammad da kuma Abdulrashid Haruna. Babbar jojin jiha mai shari'a Kulu Isa Aliyu ita dai ce ta ba su rantsuwar kama aiki.
Do solemnly swear.
Do solemnly swear That I will be faithful.
that I will be faithful. And bear true allegiance.
And bear true allegiance.
To the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
That I will preserve.
That I will preserve, protect, And defend the Constitution
protect, and defend the Constitution. of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
I
I, Ibrahim Mohammed Buba, Do solemnly swear.
do solemnly swear. That I will be faithful.
That I will be faithful.
And bear true allegiance.
And bear true allegiance.
To the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
That as a special advisor of Zamfara State,
That as a special advisor of Zamfara State, I will discharge my duties.
I will discharge my duties. To the best of my ability.
To the best of my ability.
Faithfully.
Faithfully.
And in accordance with the Constitution.
And in accordance with the Constitution.
Of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria and the law.
And always in the interest of the sovereignty.
And always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being, And prosperity.
solidarity, well-being, and prosperity. Of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
That I will strive to preserve the fundamental objectives.
That I will strive to preserve the fundamental objectives.
And directive principles.
And directive principles.
Of state policy.
Of state policy.
Contained in the Constitution.
Contained in the Constitution.
Of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
I will not allow my personal interest.
I will not allow my personal interest.
Influence my official conduct.
Influence my official conduct.
Or my official decisions.
Or my official decisions.
That I will, to the best of my ability.
That I will, to the best of my ability, preserve, protect, And defend the Constitution.
preserve, protect, and defend the Constitution. Of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
That I will abide by the code of conduct.
That I will abide by the code of conduct.
Contained in the Fifth Schedule.
Contained in the Fifth Schedule.
Of the Constitution.
Of the Constitution.
Of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
That in all circumstances.
That in all circumstances.
I will do right to all manner of people.
I will do right to all manner of people.
According to law.
According to law.
Without fear or favor.
Without fear or favor.
Affection or ill will.
Affection or ill will.
That I will not directly.
That I will not directly.
Or indirectly.
Or indirectly.
Communicate.
Communicate.
Or reveal to any person.
Or reveal to any person.
Any matter.
Any matter.
Which shall be brought under my consideration.
Which shall be brought under my consideration.
Or shall become known to me.
Or shall become known to me.
As a special advisor of Zamfara State.
As a special advisor of Zamfara State.
Except as may be required.
Except as may be required.
For the due discharge of my duties.
For the due discharge of my duties.
As a special advisor of Zamfara State.
As a special advisor of Zamfara State.
So help me God.
So help me God.
Tamkar sauran manyan masu riƙe da mukaman siyasa da aka rantsar baya bayan nan a jihar nan dai, su ma sabbin masu ba da shawarar ta musamman su uku sun sha billahi lazi cewar ba su da hannu ga kowane irin nau'in ta'addanci a wannan jiha.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Na rantse da Allah cewa.
Na rantse da Allah cewa.
Ban taɓa shiga.
Ban taɓa shiga.
Sha'anin ta'addanci ba.
Sha'anin ta'addanci ba.
A jihar Zamfara.
A jihar Zamfara.
Kuma in yi amfani.
Kuma in yi amfani.
Da wata dama da Allah ya bani.
Da wata dama da Allah ya bani.
Don in nuna jin daɗi.
Don in nuna jin daɗi.
Ana kashe al'umma.
Ana kashe al'umma.
Ko salwantar da dukiyarsu.
Ko salwantar da dukiyarsu.
Haka kuma.
Haka kuma.
Ban taɓa jin daɗin.
Ban taɓa jin daɗin.
Aikin ta'addancin.
Aikin ta'addancin.
Da ke gudana ba.
Da ke gudana ba.
A cikin jihar nan.
A cikin jihar nan.
Kuma a wajenta.
Ko ma a wajenta.
Idan ina da hannu.
Idan ina da hannu.
A cikin aikin ta'addanci.
A cikin aikin ta'addanci.
Kada Allah ya bani lamuni.
Kada Allah ya bani lamuni.
Ko na daƙiƙa ɗaya.
Ko na daƙiƙa ɗaya.
Haka kuma.
Haka kuma.
Ba zan yi amfani da muƙami na.
Ba zan yi amfani da muƙami na. Na special advisor.
Domin taimakawa.
Domin taimakawa.
Wajen aikin ta'addanci ba.
Wajen aikin ta'addanci ba.
Ko salwantar da dukiyar jama'a ba.
Ko salwantar da dukiyar jama'a ba.
Idan na yi haka.
Idan na yi haka.
Kada Allah ya bani.
Kada Allah ya bani.
Abin da nake nema.
Abin da nake nema.
Duniya da lahira.
Duniya da lahira.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
A jawabinsa, Gwamna Bello Muhammad ya ce naɗin sabbin masu ba da shawarar ta musamman ya yi daidai da tsarin gwamnatinsa na sanya matasa masu jini a jika dumu-dumu wajen aiwatar da tsare-tsare da manufofin gwamnatinsa da zimmar ciyar da jihar nan gaba.
Wannan gwamnati gwamnati wadda ba ta dace wa duk ɗan Zamfara na da aiki yi ba.
Wallahi ni an shaida.
Bukatar mu shi ne yau ɗan Zamfara ya zauna cikin jihar Zamfara yana iya ci da kanshi da iyalin shi da magoya bayan shi. Saboda haka ba mu ƙi bayan Allah da ɗaya bayan ɗaya za mu riƙa zaƙalo waɗanda muka tabbatar da za su iya taka rawar gani a wannan jiha mu ba su aiki. Ko ba mu yi, za mu ƙirƙiro abin da za su yi mu taimake su don tallafa. Saboda haka ana ta cewa muna ba da ayyuka ƙwarai ko muna ɗaukar mutane domin su rage ma wasu nauyi da ke kansu. Sannan yin haka shi zai sa idan an rage talauci a ƙasa, duk wasu abubuwa na kaba'ira da ake yi muna zaton za a rage su. Don haka wannan gwamnati za ta ci gaba da ganin waɗanda na cancanta, za mu ci gaba da ba da takardun aiki in Allah da har sai Zamfara ta koma kowa na da aiki. Za mu tabbatar da wanda ake ɗauka da ba su komi ko walaƙantattu ko ba su da abun yi ko ba su iya ci da kansu, to za mu ɗauko ka mu baka takarda aiki kuma gwamnati ta biya ka don ka ci da kanka. Muna godiya ga al'umma da addu'o'i da ake yi, kuma addu'o'in da kuke yi shine ke tafi da mu. Duk da ba mu da kuɗi, muna cikin matsaloli, amma dai za mu ci gaba da mu tabbatar da al'umma suna samun kuɗaɗen da za su ci abinci da su da iyalinsu da mu ce ma mu yi wani. Don haka za mu ci gaba da wannan aiki daga nan har ƙarshen tenuwa insha Allah. Allah ya sa mu.
A halin da ake ciki kuwa, ɗaya daga cikin waɗanda aka rantsar a matsayin masu ba da shawarar ta musamman, Turaki Abubakar Talata Mafara, ya jaddada godiya ga Gwamna Bello Muhammad bisa wannan dama da ya ba su na aiki ƙarƙashin gwamnatinsa, tare ba da tabbacin cewar sam ba za su ba shi kunya ba.
Ina mai amfani da wannan dama a madadin 'yan uwana waɗanda aka rantsar yau don kama aiki don taimaka mai daraja gwamna wajen aniyar shi da gurin shi na kawo ci gaba a wannan jiha tamu ta Zamfara. Ina mai amfani da wannan dama domin in ƙara isar da godiyarmu ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Honorable Mohammed Bello Matawalle Maradun, ga wannan matsayi da ya ba mu na ba su ba shawara ta musamman a wannan gwamnatin. Kuma muna ƙara jaddada goyon bayanmu ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara don tabbatar da cin nasara da kawo ci gaba ga jama'a mu, al'ummar mu, ga dukkan ilahirin jama'ar jihar Zamfara. Mun san ƙoƙarin da mai daraja gwamna ke yi na kawo ƙarshen wannan ta'addanci na 'yan ta'adda da kashe-kashen jama'a da ake sace-sacen dukiyarsu da ƙone-ƙonen gidajensu da abincinsu, da fatan Allah ya taimaki mai daraja gwamna don kawo ƙarshen wannan matsala. Ina mai amfani da wannan dama in kira ga malamanmu da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da sauran jama'anmu na jihar Zamfara da haɗa ƙarhi da ƙarhe da tare da mai daraja gwamna Don kawo ƙarshen wannan matsala. Mun san ƙoƙarin da mai daraja gwamna ke yi don tabbatar da an kawo ƙarshe ga dukkan fitinu-fitinu da ke faruwa a wannan jihar Zamfara.
Shikenan maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalla APC ba lema.
To duka a wannan mako dai ne mai karewa Gwamna Bello Muhammad ya karɓi bakuncin tsohon gwamnan jihar Borno kuma kusa a jam'iyyar APC a wannan ƙasa, Sanata Ali Modu Sheriff, wanda ya jagoranci wata tawaga ga kawo ziyarar jaje ga gwamnati da al'ummar jihar Zamfara game da matsalolin tsaro da yanzu haka jihar ke fama da su, a kuma irin yadda wannan ziyara ta gudana. Tsohon gwamnan jihar Borno, Sanata Ali Modu Sheriff, wanda ke tare da rakiyar wasu jigajigan 'yan siyasa, shi dai ne na baya-bayan nan da ya kawo ziyarar jaje ga gwamnati da al'ummar jihar Zamfara bisa ababen da ke faruwa na matsalar tsaro da suka yi sanadiyar asarar ɗimbin rayuka da dukiyoyi a sassa daban-daban na wannan jiha. Sanata Ali Modu Sheriff ya bayyana waɗannan al'amurra a matsayin masu tada hankali tare da bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yadda Allah faɗi tashin da yanzu haka gwamnatoci a kowane mataki da sauran masu ruwa da tsaki ke yi don shawo kan wani al'amari zai ci gaba da haifar da ɗa mai ido. Ya lura cewar shirin sasanci da samar da zaman lafiya da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara tun farko ta bullo da shi ya yi tasiri ga samar da zaman lafiya a yankin Arewa duk da matsalolin da suka dabaibaye shirin daga baya. Ya yi kira ga gwamnan da kada ya gajiya a faɗi tashin da yake yi na tabbatar da ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara. Sanata Ali Modu Sheriff, wanda ya jinjina wa gwamna Bello Muhammad bisa ababen ci gaba da yake ƙoƙarin kawo a jihar nan duk da matsalar tsaro da ake fama da ita, ya yi kira gare shi da kada ya ƙasa a gwiwa ta wannan ɓangaren. Ya roƙi Allah Subhanahu wata'ala da gafarta wa waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar wannan musiba ya kuma baiwa iyalansu haƙurin jure wannan rashi da aka yi.
Let's have said Qul Huwallahu for the people that lost their life. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فإن تولوا فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش. Thank you, Your Excellency.
Da yake mayar da jawabi, Gwamna Bello Muhammad ya gode wa tsohon gwamnan jihar na Borno, Sanata Ali Modu Sheriff, bisa wannan ziyara da ya kawo duk da ɗimbin ayyukan da ke gabansa. Gwamna Bello Muhammad ya bayanin cewar jihar Borno da jihar Zamfara ɗan jimma ne da ɗan jimmai ta fuskar matsalar tsaro. Suna kuma ci gaba da tuntuɓar juna da ƙara tanke ɗamara na ganin an shawo kan waɗannan matsaloli da suka gada. Ya yi tsokaci game da tarihin matsalar tsaro a jihar Zamfara da faɗi tashi da aka yi baya da ma waɗanda yanzu haka ake kan yi don tabbatar da ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a kowane ɓangare na jihar nan. Yana mai bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yadda Allah za a cimma nasara.
We thank you very much, and we thank the other people that you come along with. And we assure you that we keep on praying for you, and inshallah, whatever you need, you will succeed by God.
Shikenan maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalla APC ba lema.
To su ma a nasu ɓangaren, mambobin majalisar koli kan aiwatar da tsarin shari'ar Musulunci a Najeriya sun turo wata tawaga a wannan jiha ta Zamfara don jajantawa gwamnati da al'ummar jihar kan waɗannan matsaloli na tsaro da ake fama da su, inda kuma Gwamna Bello Muhammad ya amfani da wannan damar ya yi musu bitar inda aka fito, inda ake da kuma inda aka dosa game da faɗi tashin da gwamnatin sake yi na ganin an kawo ƙarshen wannan matsala.
Tawagar Majalisar Koli ta tabbatar da aiwatar da shari'ar Musulunci a Najeriya ta dai je fadar gwamnatin jihar Zamfara don miƙa saƙon jaje da ta'aziyya ga gwamnati da al'ummar jihar kan matsalolin tsaro da jihar ke fama da su. Jagoran tawagar Dr. Khalid Aliyu shi dai ne ya gabatar da jawabi a madadin majalisar.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da sahabbansa da ɗaukacin waɗanda suke riko da tafarkinsa har zuwa ranar gobe kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa muna daga ciki. Mai girma gwamna, wannan tawagar Majalisar Koli ce ta tabbatar da shari'ar Musulunci a Najeriya. Duk da yake wannan ne karo na farkon haɗuwarmu da wannan majalisa, mun san kana biye da labarin ayyukan da take yi. Wannan majalisa ita ce jagora ga ƙungiyoyin addinin Musulunci don kare martabar Musulunci da Musulmi a Najeriya, kuma ita ke jagorancin siyasar Musulmin Najeriya. An ƙirƙiri wannan majalisa ce a sakamakon kafa aiki da shari'ar Musulunci a wannan jiha mai albarka ta Zamfara a shekara ta 2000. Allah cikin hikimarsa, yau ga mu mun dawo tushen wannan tafiyar mai albarka, ga mu a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Mai girma gwamna, majalisa na godiya ga wannan dama da aka bata don ganawa da kai, duk tare da manya-manyan shagulgula da ayyuka da suke gabanka. Muna yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya akan haka. Da farko, wannan majalisa na miƙa jaje da ta'aziyarta ga gwamnatin jihar Zamfara da sarakuna da malamai da shugabannin al'umma da ɗaukacin jama'ar jihar Zamfara bisa ibtila'in da ya afka wa wannan jiha na ta'addanci da garkuwa da mutane da sauran bala'o'i. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya bisa damar da ya ba mu ta isar da wannan ta'aziyya, wannan jaje da ta'aziyya a wannan mataki na gwamnati don ƙarfafa danƙon zumunci da samun damar ba da shawarwari kan al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da abubuwan ƙi. Tabbas labari ya riske mu kan yadda mai girma gwamna ya kai matuƙa da lallashi da neman sasantawa da nau'in mutane daban-daban masu cutarwa da tada hankalin al'umma ta yadda zaman lafiya zai wanzu a wannan jiha. Wannan abin yabawa ne ƙwarai ga mai girma gwamna. Amma duk da wannan ƙoƙari, haka ba haƙa bata cimma ruwa ba. Wannan kuwa ba jihar Zamfara ce kaɗai da take cikin waɗannan fitintunu da ƙalubale na rashin tsaro. Mai girma gwamna, wannan ƙasa tamu na fuskantar ƙalubale mai tarin yawa bisa yadda al'umma ke fito na fito da karan tsaye ga dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala, ta yadda zina, luwaɗi, maɗigo, zamba cikin aminci, fashi, kisan gilla, tsafi da bori da shauran miyagun kaba'irai suka zama ruwan dare tsakanin al'umma. Wannan ya sa majalisa ta turo kwamitin bincike kan tu'annuti da ake zargin afkuwar shi a wannan jiha na cin naman bil'adama da watsa Alƙur'ani mai girma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a cikin shadda don neman abin duniya. Bayan da suka riski majalisa kan abubuwan da ke afkuwa, abin zub da hawaye ne bayan jin wannan labari. Mai girma gwamna, a matsayinka na wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya damƙa wa amanar wannan jiha, ya zama Wajibi a kanka ka zaƙulo da hukunta duk masu hannu a waɗannan ayyuka na aika-aika na kaba'irai. Ta haka ne kawai Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yaye mana waɗannan musibu da suka dabaibaye wannan jiha.
Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ya dai mai da jawabi kamar haka.
Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, da ya gwada mana wannan rana da wannan majalisa mai albarka da ke fafutuka da kafa shari'a musulunci a Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya suka ziyarce mu domin mana jaje da 'yan uwa musulmai waɗanda haɗurra da dama suka haɗu da su, wasu suka rasa rayukansu, wasu sun rasa dukiyoyinsu, wasu ma sun bar gidajensu. Suka yi tattaki. In kun lura combination nasu daga kowace jiha kusan akwai wanda ya zo cikin wannan majalisa wanda shi shugaba ke jagoranta. Ba ƙaramin karamci kuka yi mana ba na ganin cewa kun zo jihar Zamfara domin yi mana jaje. Muna godiya kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alheri. Addu'o'in da kuke yi ma Najeriya da baki ɗaya da sauran jihohi, Allah shi karɓa. Tabbas mun san kuna ƙoƙari, kuna iya ƙoƙarin ku na addu'o'i da ba da shawarwari ta ɓangare daban-daban. Kamar yadda Malam ya faɗa, wannan majalisa an ƙirƙiro da ita dalilin kafa shari'ar musulunci da aka yi a jihar Zamfara. Shi ya nuna kenan yau gida kuka zo. Alhamdulillah, ko da aka kafa wannan shari'a ta musulunci a jihar Zamfara, a lokacin babu ma'aikata ta shari'ar musulunci, ina kwamishina na farko na ƙananan hukumomi na jihar Zamfara. A ma'aikata ta aka fara kula da wannan shari'ar musulunci kafin a kafa ma'aikata ta shari'ar musulunci. Saboda haka yana cikin pioneers na wannan project na shari'ar musulunci na jihar Zamfara. Yau cikin ikon Allah kuma gashi ina gwamna a wannan jiha da muka assasa shari'ar musulunci. Saboda haka duk abin da ke tafiya ya dawo muna da masaniya a kai nai, muna da ilimi akan wasu ababe waɗanda wasu ba su san da su ba. Zan ba ku tarihi matsalar tsaro yadda na same ta. Ko da Allah ya sa na zama gwamna, kowa ya san halin da jihar Zamfara take ciki. Wasu har sun cire tamanin cewa Zamfara ba za ta wace ga baki ɗaya. Allah cikin iko ne ya sa mana ilhama ta shigowa da sulhu. Kafin mu yi wannan sulhu, sai da muka tara malamanmu da sarakuna da duk wani mai ruwa da tsaki a cikin jihar Zamfara. Muka yi shawarar cewa menene mafita. Na kira jami'an tsaro su yi man bayani dalla-dalla me yasa haka ta faru na kashe-kashe. Inda cikin bayanan da aka yi man, akwai zalunci wanda an kai ma Fulani a wannan lokaci, kuma ba su da bakin magana, ba inda za su kai ƙara, ba wanda za su faɗa ma. Ana kwashe shanunsu, ana tafiya da dabbobinsu, ana kashe su. Akwai lokacin da wani ya yi ikirari ma cikin jami'an gwamnati ya ce jinin Fulani ya cincince a kau da shi. Wanda wannan abun yana ɗaya daga cikin first step ɗin da muka samu recorded audio na cewa jinin Fulani ya halitta da inda aka ga Bafulatani a kashe shi. Malamai suka ba mu shawarar cewa to abin da a daidai yanzu a tara da Hausawa da Fulani domin kowane ya faɗi matsaloli ne. Idan kowa ya faɗi sai mu ga Wace hanya a mafi sauƙi wanda za mu ɗauka domin a samu sauƙi. Na muku wannan ne ku fahimci yadda abin yake da kuma matakan da ni na ɗauka a matsayina na gwamnati da Allah ya ɗora ma nauyi na kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Bayan duk mun yi wannan, muka yi ittifaki ga baki ɗaya duka ga muna ga sarakunan mun shi yasa na ce kowa ya zo. Aka yarda cewa a yi sulhu. Muka ɗauko sulhu aka yi, in ba ku manta ba har sharo sai da aka yi wanda kusan shekara nawa ba a sharo a jihar Zamfara. Kowace ƙaramar hukumar mulki sai da aka yi sharo wanda da bai yiwuwa. Muka samu sauƙi kusan shekara guda ba a taɓa kowa ba. Da haka mun samu wannan sauƙi, sai aka shigo aka yi ta ɓatanci cewa ba a sulhu da 'yan bindiga. Bai dace a yi sulhu da ɓarayi ba ko a yi sulhu da waɗanda ke kashe mutane. Siyasa ta shiga. Daga baya aka je aka burge waɗannan waɗanda na yarda da su na cewa ma gwamnatin tarayya da ta jiha duk yaudarar su suka yi. Domin lokacin cikin sulhun sun taya su Fulani sun ce mana to su babban matsalar su idan sun zaɓi ma shugabannin siyasa, in an gama a yi watsi da su, ba a san da su ba, ba a yi musu makarantar boko, ba a yi musu wurin shan ruwan dabbobinsu. Sannan 'yan siyasa duka sun ƙwace gonaki, burtula inda suke bi da dabbobinsu, a ba 'yan siyasa sun rabe. Su babu inda za su yi, babu inda suke kiwo. Muka ce to shi kenan, muka ba da umarnin cewa duka burtali a je a fitar da shi na inda suke cikin ƙa'idojin da muka sa kenan. Suka ce kuma suna son lalle lalle a yi musu makarantun ne da bohol bohol da dai wani suna jin daɗi, suka ce tunda su ma mutane ne, 'yan ƙasa ne na Najeriya. Abin da hakki ne ga gwamnati. Duk wanda a jihar Zamfara, ba wai Fulani ba, har Kiristoci duk yana akwai hakkin su a kaina. Muka ce mun yarda. Muka ƙirƙiro maganar ruga. Na so inda lokaci ku samu lokaci ku tafi ruga. Amma alhamdulillah daga cikin ku akwai malami ɗaya a Zamfara gashi nan ya je ruga ya ga abu da ne. Wanda ba mu gaba duka Najeriya babu wanda ya sa wannan structure ta ruga, saboda muna da zuciya mai kyau, muna so a kawo ƙarshen wannan matsalar da muke. Mun so mu yi rugogin nan kowace zone guda uku na gari. Mun fara da zone ɗin Talata Mafara zone, Western zone. Ana cikin haka ma aka ce musu ai da zarar sun shiga rugogin nan za a halaka su da sauransu. Aka dai burge su. Sai wasu su suka yarda. Wasu har yanzu ba su yarda ba domin sarakuna ga sunan sun sani har yanzu akwai waɗanda yarda da sulhun nan, kuma suna nan suna aiki da su, kuma suna ba su bayanai na sirri ga sunan sarakuna. Saboda haka da aka yi wannan muka zo muka ce to shi kenan. Tun da har wasu sun mai da hannun agogo baya, wani mataki za mu ɗauka kuma? Ba dai sulhu ya lalace, wasu sun dawo suna kashe mutane, ko ba za mu zura ido a kan wannan ba. Na kira jami'an tsaro muka yi shawarwari na cewa zan yanke layuka na wayoyi, za mu daƙilo hanyar da za a kai musu abinci da man fetur. To ba matsalar da har yanzu ɗan Najeriya bai sani ba, nake so ku malamai ku san da wannan. Babbar illar wannan abun duka yana cikin garuruwa, domin babu sababi irin informers masu ba da sirri ga Fulani.
Daga bisani Gwamna Bello Muhammad ya zagaya da tawagar sabon gidan katafarar sakatariyar Majalisar Shura ta Jihar Zamfara da gwamnatin sa ta gina a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, inda Majalisar Kolin kan tabbatar da shari'ar Musulunci a Najeriya ta jinjina wa gwamnan bisa wannan karramawa da yi wa malamai. To duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A tarbe mu a wani makon don jin ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Ibrahim Dosara da kuma sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, sai kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku Wassalamu alaikum.
Hannunki ya kawo Matawalle. Wanda baya san hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi na malle. Bauna saniyar sake kin gagar kulle.